Asibiti. Suna zaune a ofis ɗin likitan yana sake musu bayani. Jalal kan shi a ƙasa yake ya dafa goshinsa da hannu. Adanan na tsaye riƙe da hannunsa da ya sha bandage. Ya aka yi har hakan ta faru? Likita ya nemi ƙarin bayani. Adanan ne ya fara yi masa bayanin yadda abin ya faru. Tun da ya fara magana Jalal ɗin ya kafe shi da ido har ya gama. Shi kanshi likitan Salati ya tare da girgiza kai. Dakta, yanzu shikenan ita ma ta kamu da cutar? Mun zo nan ne saboda kai ne family doctor namu, na san ba za ka taɓa yi mana ƙarya ba. Momi ta yi tambayar. Gyara zama ya ce, to yanzu dai duk test ɗin da muka mata babu wanda ya nuna mana cewa tana da cutar a jikinta. Amma babu makawa ta kamu da ciwon tunda a lokacin ta yanke shi ta kuma yanke kanta, da a ce rezo ta yi 15 minutes sannan ta yanka kanta, to babu wani abin da zai faru. Sai dai ba za mu taɓa tabbatarwa ba har sai nan da wata 3, lokacin ne idan mun yi test in dai ta kamu da ciwon za mu gani, don haka za mu ɗora ta akan magani kafin lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Jalal yake ta nanatawa yana goge hawayen da ke zuba a fuskarsa. Dakta, ai magana ta ƙare tun da har ka yi bayani. Sai dai kai nan da wata 3 mu dawo a ɗora ta akan magunguna na masu ciwon. Momi ta faɗa a sanyaye dan ita kanta dauriya take. Kar ki damu Hajiya, za su yi rayuwarsu kamar yadda kowa ke yi tun da haka ta zaɓa. Amma fa sai dai ba za ta shayar da yaron ba, sai dai da madara. Kar ki damu, komai jarabawa ce daga Allah. Nan da nan sakaci ne da rashin jin magana, Jalal ya faɗa sannan ya tashi ya fita. Ɗakin da aka kwantar da Janan ya shiga, idanuwanta a rufe suke, bedsheet rufe da jikinta har zuwa wuyanta. Jikin gadon ya je ya tsaya ya ce, ban taɓa tunanin tsanar da yake mun ta kai haka ba, Janan, har ki saka wa kanki cutar HIV saboda kawai kar ki aure ni. Ni dai na san san da na yi miki so ne na gaskiya, na so ki tsakani da Allah da kuma zuciya ɗaya. Ba na baƙin cikin auren Adnan da zaki, amma ina baƙin cikin abu biyu, ciwon da kika saka wa kanki da kuma rashin ki da na yi a rayuwa. Ya ɗan tsaya yana goge hawaye sannan ya ce, zan nisanta da ke Janan, saboda ba na son in fara tsanar ki kamar yadda kika tsane ni. Jiyowa ya zai fita ya ji ta yi magana, da sauri ya juya ya kalle ta. Idanuwanta a rufe suke amma still hawaye na zuba. Jalal, wallahi ban tsane ka ba, kawai ba na sha'awar kasancewa matar wani in ba Adnan ba. Shi nake so, shi na fara so a rayuwata, ka yi haƙuri Jalal. Fita kawai yayi da sauri ya bar ɗakin. Satin su guda suna jinyar Janan, Adnan san baya zuwa saboda haushinta kawai yake ji. Lallai samun guri kenan. Waye ya ba wannan tsofaffin damar shigowa falo na? Dago kai Umma ta yi ta kalle ta tace, Zora, kin san ko su wane ne wannan? Ko ma su wane bai dame ni ba, kawai a batar min daga falo, ba na son tarkace. Cikin ɓacin rai Baba Isa ya tashi ya kalle ta ya ce, idan ubanki ne zaki faɗa masa haka? A'a dakata baba, ina ganin girman ka, kada ka sake sako mahaifina. Juyawa ya kalli Umma wadda ta yi tsumu-tsumu ya ce, wannan ita ce surukar taki da na sani ko kuwa musaye ne? Ita ce wallahi, ai yanzu ta gagari kowa a gidan nan, san ba ta ganin girma na. Lallai ko dole mu yi wa tamkar hanci idan Aliyu ya dawo. Lallai ki ce ina neman sa. Baba Idi da tunda ta fara rashin mutuncin ta bai yi magana ba sai lokacin. Ni fa ban sa da ku ba, ya kamata ku rufa min bakin nan naku da yi dumu-dumu da godo. Iye, lallai na yarda alhakin yarinyar nan ke bin ki Isa. Wuce mu tafi. Ran za a ɓace suka wuce, Zuhura ta bi su da faɗin Umma ta gaida Aisha. Lalle ba ki da mutunci Zuhura, kuma idan kika ce da ni zaki ja tabbas zaki zubta hawaye. Dariya ta yi ta tafa hannu ta ce, a haye a yi magani mana idan sabulu zai daina kumfa. Ai ga fili ga mai doki. Wucewa ta yi ta bar shi a tsaye. Hawaye suka sauka a idon Umma, a fili ta furta, lallai na yi sakaci da na bari har Aliyu ya saki Janan, ashe da ma Zuhura bata da mutunci. Daga hannu ta yi tana faɗin, Allah ka kawo mana sassauci, ga dukiya sai ƙara haɓaka take amma babu kwanciyar hankali, ina dalili. Suna zaune su duka a bedroom ɗin Janan, Momi ta kalli Jalal da Adnan ta ce, don Allah ina neman alfarma a gurin ku. Duk sun yi shiru ba su ce komai ba, ta ci gaba da faɗin, ko da wasa kada ku bayyana cewa Janan na da wannan cuta don Allah. Saboda mutane da kuma yaronta mu rufa wa kanmu asiri. Ta kalli Janan ta ce, ko Asabe ban yarda kin faɗawa ba, ki rufe sirrinki. Mummy, insha Allahu babu wanda zai ji wannan maganar daga bakina, Jalal yayi maganar. Adnan ko ya kasa cewa komai, tausayin dan uwan nasa kawai yake. Idan Janan a ƙasa, duk kunyarsu ta hana ta kallon su. Bakinta na rawa ta ce, dan Allah momi ki min izini in koma Yola gurin mamma. Kallanta ta sake yi ta ce, Janan, babu inda zaki je har sai bayan bikinki kamar yadda na faɗa. Kar ki ji nauyina, ni tamkar mahaifiya ce a gare ki.
Kallon Jalal ta yi ta ce, "Mai martaba yana neman ku, na yi masa bayanin da Adnan za a haɗa su tun jiya muka yi waya, ya ce a bar bikin nan da wata ɗaya. Zai samu sauran 'yan uwa a yi musu bayani a fara shirye-shirye, sannan ya ce yana son ganin ku. Don haka ku shirya a wannan weekend ɗin ku je." Insha Allah, Jalal ya amsa. 3 weeks later, tana zaune a falo ita kaɗai ta zabga uban tagumi. Rashin kula ta da Jalal ke yi abin na ɗaga mata hankali, gashi ko magana sai yi masa sama-sama yake amsawa. Adnan ya sako daga step, fuskarsa ɗauke da fara'a, ya ƙaraso kusa da ita. "Ya dai na ga kin zabga tagumi?" Dagowa ta ta kalle shi, idanuwan ta ɗauke da hawaye. "Kin ji matsalar ki ba, wannan hawayen na menene? Ni na fito ina murna. Kin san mene? An samu wanda suka yi ginin nan, shi yasa na fito, kuma yanzu muka rabu da Jalal, ya fito ya ce wurin ki zai zo." Tun kafin ya gama maganar ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Da gaske ko wasa, Adnan?" "Wallahi da gaske nake. Adnan suna ina yanzu?" "Ɗaya daga cikin su yana Kano, cikin wata unguwar Kuntau. Ya yi min kwatancen gidan ma. Allah na gode ma," ta faɗa tana hawaye. Da sauri suka nufi ɗakin Momi aka sanar mata. A take Adnan ya sake kiran shi, suka yi waya da Momi da yi masa godiya sosai, ta ce insha Allah gobe suna kan hanya. Jalal ma da ya dawo ya ji labarin ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Washe gari tun ƙarfe 8 suka shirya suka nufi Kano, ƙarfe 1 a Kano ta musu, kasancewar Adnan ya yi zaman Kano, unguwar bata masoyar samu ba. Bayan sun huta ne mutumin mai suna Sule ya sake yi masa bayanin komai, ya sanar musu da cewar jibi ma ogan nasa zai zo. Dan baya Nijar din ma yana tada, amma da ya ji labarin ne ya ce insha Allahu yana nan tafe. Babu damar mu je Kaduna yau in har kai ka gane wurin da aka sa ta bishiyar, Jalal yayi maganar. Murmushi ya ce, "A'a, ai shi ogan namu zanen gidan yana gurinsa, da yadda ya zana tun kan a gina da kuma bayan an gina komai da shi zai nuna, saboda mu ma ba mu muka sare ba, wasu aka kira mu, mu gini kawai muka yi, kuma shekarun da ya sa ba lallai na gane gun ba. Ba damuwa, Allah ya sa mu dace," Momi ta faɗa. "Amin." Sai kusan la'asar sannan suka fito za su tafi, ya fito shi da matarsa da 'ya'yansa suka raka su har mota. Jalal na ta masa godiya. A daidai makarantar Kuntau, shagunan da ke gefen nan, ta ga Fahad zaune kan benci kamar a mafarki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa a tsorace. "Lafiya, Janan?" suka tambaye ta. Jalal, dan an ka yi fakin. Me ya faru? Dan ƙaunar ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya ka yi fakin. Da sauri yayi fakin ɗin, ta fita da gudu, suka fito suka biyo ta. Bata kula da mazan da ke tsaye da wanda ke zaune a gurin ba, da ƙarfi ta ce, "Yaya Fahad, kai ɗin ne da gaske?" A daidai lokacin sumomi suka ƙara so. Kana ganin Fahad ka san yana cikin wahala da talauci. Kallon ta ya tsaya kamar bai san ta ba. Juyawa ta yi ta kalli Momi ta ce, "Yayana ne fa." Wasu hawayen suka sauka a idanuwanta, mutane aka hau magana ƙasa ƙasa. Ta ya ban san ki ba za ki zo kina neman tara min mutane? Baki ta saki tana kallon sa. "Kai ne Fahad, ni ma na shaida ka," Jalal ya faɗa yana kallon sa. Tabbas Fahad ne. Dan kamanninsa ba su canza ba, Adnan ma ya faɗa. Kallon Adnan da Jalal da Janan yake duk da ya ruɗe, dan abin mamaki yake bashi. Daman Salman bai mutu ba, me ya haɗa su suka tare? Shine abin da zuciyarsa ke furtawa. Janan ta sake fashewa da kuka tana faɗin, "Wani laifi na yi muku, yaya Fahad? Me na yi muku kuka tsane ni kuka guje ni? Dalla malama, bace min daga ni, a ina kika san ni?" Ya faɗa ba dauransa ya so ba, sai dan yana ganin ita ce silar shiga damuwarsu. Daga yatsa ta yi ta nuna shi cikin ƙaraji ta ce, "Kai ne, na rantse kai ne yaya Fahad, me na yi muku kuka?" Bata ƙarasa wata zube ƙasa somammiya. A gegece Jalal da Adnan suka sunkuya za su rigo ta, ba da yayi saurin tallafo ta yana kuka ya ce, "Janan, ki tashi, muna son ki. Dole ce ya sa muka guje ki, dan Allah Janan ki tashi. Mu je asibiti mana," Adnan ya faɗa a ruɗe. A gidanmu babu nisa, mu je can kai, mamanmu tana nan. Da sauri ya saka ta a kafaɗa ya wuce suka bi shi. Wai cap, ya mami za ta ji idan ta ga Janan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Janan nake gani, ita ce mami, ya faɗa lokacin da ya shimfiɗe ta akan kafet ɗin tsakar ɗakin, ya shiga ciki da sauri ya ɗauko filo. Mami tsire Jalal da Adnan ta yi da ido a ɗan tsorace ta ce, "Dama baka mata ba, Salman. To ina kuka haɗu da Jalal? Na kuma ganku da Janan, ina kuka samo min Janan a sume?" Mami ya ɗebo musu ruwa tukunna, Fahad ya faɗa. "A'a, mun gode, a goshe ma muke." Jalal ya goge hawayensa da ya ga yadda suke a wahala kamar ba su ba. Adnan kuwa zuciyar shi zafi take, kukan zuci kawai yake. A hankali Janan ɗin ta buɗe idanuwanta ta su a fuskar mami. Aiko ta fashe da matsanancin kuka. Mami ta taso ta zo kusa da ita ta zauna, da sauri Janan ta matsa gefe. "Janan, gudu na yake," ta faɗa tana zub da hawaye.
Mami, gudun ki nake saboda ba ku ƙaunata kuma. Kuka guje ni, kuka sa ni a kunci da matsanancin hali, kuka ki waiwaya ta bare ku ga halin da nake ciki. Da sauri mami ta ƙara matsawa kusa da ita ta rungume ta, suka ƙara fashewa da kuka. Ban guje ki ba Janan. Ta ya zan guje ki? Wallahi ba na ƙaunar ganin Aliyu, shi yasa na tafi. Amma mami, aka rasa wanda zai sanar da ni mutuwar mahaifina har sai da yayi kwana 3. Shi ma ba dan na zo Kaduna ba da ba zan sani ba. Janan, muna cikin tashin hankali, wa zai iya zuwa bakin ƙauyen nan naku? Ina za mu je gidan maƙiyan mu? Gashi baki da waya, ki yi haƙuri Janan, wallahi na tsani Aliyu. Mami, na fi ki tsanar Aliyu saboda ya yi min babbar illa, ya cutar da ni, ya cutar da Innocent Abba. Wallahi ban taɓa ganin azzalumin mutum kamar Aliyu ba. Daga kai ta yi tana kallon ɗakin wanda babu komai sai wannan kafet ɗin da ke shimfiɗa a ƙasa. Idanuwanta sun ƙara jujjuye ta, ta kalli mami ta ce, "Wai anan kuke rayuwa mami?" "I, anan muke tun bayan barin mu Kaduna da wata 5 muka dawo nan." "A wata 5 ɗin nan kuna ina kafin ku dawo nan?" "Muna Zaria, ba mu da gidan zama, tamkar almajirai haka duk inda muka samu muke kwana. Fata yana zuwa yayi daga ko aikin ƙarfi ya samo mana abinci. Janan, takardar sallama aka ba Fahad, ko biyar ba a bar mu da ita ba. Sai kuɗi a hannun Fauziya 2000, da shi muka fara amfani, da suka kare muka zauna a haka. Janan, har a bakin juji mun kwana, ruwa ya yi mana duka. Haka Fauziya ta fara rashin lafiya tamkar ba za ta rayu ba. Kuka sosai ta rushe da shi tana faɗin, "Allah ka mana sakayya." Momi, Adnan da Jalal ba wanda baya hawaye a gurin. "Kuma ba ku nemi yan uwa ba aka taimaka muku ta site ɗinki ko Abba?" Fahad ya fi sau a ƙirga yana zuwa gidan Bashir lokacin da Fauziya ta fara rashin lafiya. Sai suka ce mu ma lokacin da muke da shi ba ma neman su, don haka babu abin da za su iya mana. Ko gurin kwana hana mu suka yi. Da naga haka sai na haƙura da zuwa gidan kowa, iyayenmu sun mata dama su ne daular namu. Kuka sosai Janan take tana cewa babu wanda ya kai Uncle Bashir morar kuɗin Abba, amma yanzu saboda babu ran shi sun guje mu. Wallahi kuwa Janan, a haka naga Fauziya na neman mace mun na kai ta asibiti. Bayan da ko sisi, da kyar aka samu 100 a hannun Fahad aka siyo fayil. An ba da gado amma babu kuɗin biya, haka muka shafa kusan awa 10 a OPD muna roƙar likita ya ba mu gado. Ni da kaina zan fita neman kuɗi amma suka ƙi yarda. Gadon numfashinta na yin sama-sama ya saka ni zama a gurin ina kuka. Sai a lokacin wani bawan Allah ya zo ya biya dukkanin kuɗaɗen. Watan mu guda muna jinyar Fauziya, ashe cutar ulcer ce ta kama ta. Wannan bawan Allah mai suna Sagir shi yayi ta ɗawainiya da mu har ta warke. A nan ya nemi ya san labarin mu, ganin irin gudunmuwar da ya bamu ne ya sa ban ɓoye masa labarin mu ba. Ya ji tausayin mu sosai kuma ya yi alƙawarin taimaka mana. Ya sanar da mu shi ɗan Kano ne kuma sana'arsa ita ce wankin mota a wani kawash da ke Kano. Ya ce da a ce yana da kuɗin da zai kwato mana haƙƙi da ya yi. Haka ya biya mana kuɗin mota har Kano, ya kai mu har gidansu gurin iyayensa da 'yan uwansa. Sannan ya ba su labarin mu, su ma sun tausaya mana sosai. Satin mu ɗaya a gidan ya ce ya kama mana haya saboda mu fi sakewa, shine muka dawo nan da zama. Ya sama a Fahad aiki a kawash ɗin, suna zuwa tare kuma tare suke biyan kuɗin haya har yanzu. Tun kafin ya furta yana son Fauziya na yi mata sha'awar aurensa, sai gashi hakan ya tabbata. Kuma iyayensa suka amince aka yi masa aure, shekarar su 2 da yin auren tana da ɗiyarta mace takwarar ce. Watan yarinyar 8 a duniya. Shekar kuka ta ci gaba da yi tana kallon gidan, ta sake runguma mami ta ci gaba da kuka. Jana, ina kika haɗu da Salman? Shine abin da ya fi bani mamaki. Mami, sunan shi Adnan fa, kuma dama a wasikar Abba ya faɗa min Salman yana raye, a Katsina muka haɗu kuma shine yayan Jalal. Dama lokacin nan shi yasa an ce Jalal ne Salman, ashe ƴan uwa ne. Allah sarki, mu ai mun yi tunanin ya rasu. Girgiza kai kawai ta yi alamar a'a. Janan, meye labarin ki bayan kin zo Kaduna kin tarar abban ki ya rasu? Sun koyar da kai ta yi ta sake fashewa da kuka, sai da ta shafa kusan minti 30 tana kuka. Momi ta ji kamar ta zo ta rarrashe ta, sai ta ga kuma ai ga mami, bai dace ta je ba. Sai da ta ci kuka ta koshi sannan ta ba da labarin komai, still ta sake ɓoye cewar Abba ƙarami ɗan Aliyu ne. Kawai ta ce zuwan ta Katsina kaddara ta faɗa mata har ta haifi yaron kamar yadda ta sanarwa su momi. Sannan ta ki faɗa mata wasu abubuwan, musamman rayuwar gidan momi. Janan ɗan shege fa, mami ta faɗa tana hawaye. Har cikin zuciyarta tana jin zafin yadda ta sheganta yaronta, amma babu yadda ta iya. Tana gama ganin kamar a gaske ne Abba ya yi mata wannan furicin. Wannan wace irin kaddara ce, mami ta sake faɗa tana kuka. Fahad da ke gefe shi ma hawayen ne ke fita a idonsa. Ni ban lura da idanun Janan ba sai yanzu, ya faɗa yana goge hawaye. Haka Allah ya so, ya sunan yaron kuma yana ina?
Ta goge hawaye ta ce, "Sunan Abba na sa, ina ce masa Abba ƙarami, yana Yola gurin mamma a gidan da na zauna watan shi 20 yanzu. Zan so ganin shi, ina gode ma Allah da ya dawo min da ke lafiya." Ta juya ta kalli Momi da su Jalal ta yi musu godiya sosai. Ba dai ƙwace min ita zaki ba? Sai a lokacin Momi ta sake yin magana, ita ma tana goge hawayenta. "Ba zan ƙwace miki Janan ba, ai Janan ta zama taki. Dama har an saka bikin su wata guda ita da Adnan ɗin. Kuma shi zai aure ta ne bayan tana da yaro. Kar dai a yi masa dole." Wasu zafafan hawaye suka fito daga fuskar Jalal yana kallon Janan ɗin kawai, yana ganin abin da ta aikata kamar ba za ta yi shi ba. "Babu abin da zan ce muku sai godiya, na gode sosai da abin da kuka min akan Janan." "Kar ki damu, ai Janan 'yata ce." A lokacin suka yi magana yadda za a tsara bikin da duk wasu shirye-shirye. 20K Momi ta ba mami da za su tafi, ta ce gashi nan su yi duk wata siyayya ta kayan abinci a nan. Ta karɓi nan babba saboda mami ba ta da waya. Har sun shiga mota ta ga Janan ɗin a tsaye ba ta da niyyar shiga. "Janan, shigo mana," Momi ta faɗa. Kallon mami ta yi sannan ta ce, "Momi, don Allah ki bar ni a nan." "A'a Janan, ai ba zai yiwu ki zauna ba, bin su zaki tun da tare kuka zo." Momi ce ta yi tunanin ya kamata a bar ta su zauna su hirata da mamanta sosai. Murmushi ta yi ta ce, "Shikenan, ki zauna, amma dai za ki dawo kafin biki ko?" Cikin jin daɗi ta ce, "I, sati ɗaya ma ya ishe ta," mami ta faɗa. "To shikenan, amma za mu yi kewar ki, ga babu Abba ma sun ce sai biki za su zo." Murmushi kawai ta yi. "To ya za a yi da kayan sawa kuma?" Ta yi saurin cewa, "Zan karɓo na yaya Fauza kawai. In dai zai miki ai babu matsala, ko kuma bara na baki kuɗi sai ki sayi dogayen riguna kafin ki dawo, tunda baki taho da kaya ba." "A'a, ki bar shi kawai, mun gode, ya ita ma Fauziya girman su ɗaya, kayan ta za su shige ta." "To mun gode maman nan, sai mun yi waya." "Mu ne da godiya." Ɗaga musu hannu ta yi lokacin da motarsa ta tashi. Da suka koma gida ma sabuwar hira ta sake barke musu, tana ta sake ba su labarin irin wahalar da ta sha. Fuad ko ya kira Fauziya ya sanar mata, ta ce tana nan tafe. Da gudu Fauziya ta shigo gidan, tana shiga falo ta runguma Janan ta fashe da kuka. Goyonta ta tsince Janan ɗin ta karɓa, sabon kuka ya farke tsakaninsu. "Sista, Aliyu ya cuce mu, ya lalata duk wani burin mu. Ya Fauzi, ba na ƙaunar ko sunansa a faɗa, na tsane shi wallahi. Ashe da gaskiyar Abba da ya hana na aurensa, amma na kafe." Labarin suka sake badawa da yadda Aliyu ya riƙa cin mutuncinsa a kotu, ita ma ta yi ta ba su labarin gwagwarmayar da ta sha. A nan ta ba su labarin cewa Abba ƙarami ɗan Aliyu ne, amma ta haramta hakan ga kowa dan Aliyu ya shiganta shi tun kafin ta haife shi. Ya ce ba nashi ba ne, sannan a mafarkinta ma Abba ya umarce ta ta kar ta sanar da cewa yaron Aliyu ne. Hatta a gidan su Jalal babu wanda ya sani sai su mamma kawai. Amma kin yi ƙoƙari da har kika iya haihuwa kika yanke cibi, ina ma makin yadda har aljana ta taimake ki, amma kika kasa samun taimako daga gurin mutane. Wallahi ko ni na baki goyon bayan kar wanda ya san dan shi ne, tunda baya so, ko Abba ƙarami idan ya girma kar ki faɗa masa sai. Fauza ta yi maganar. "Wallahi kuwa su ma fa na yi lokacin da na gama yanke cibi ban taba tunanin haka haihuwa take ba sai ranar. Gaskiya Allah ya saka miki da alkhairi mami." "Amin Janan, amma ya aka yi kika dawo Abuja da kanki kika zo, ko kawo ki aka yi gidan su Salman?" Labarin komai ta basa ta rayuwarta a gidan da yadda suke bata kula da abin da Raihan ta mata da wanda Lubna mata mata. Dama Raihan Jalal ta aura? Fauza ta yi tambayar. Eh, shi ta aura, amma yanzu sun rabu ma. Me yasa? Momi ce ta saka Jalal ya sake ta saboda irin abubuwan da ta min da kuma wayar da ta ji. Yanzu ma ta yi aure a Zaria, shine ta ce za ta haɗa hanji Jalal da har an saka bikinmu da yanzu an yi. Allah sarki Lubna, ashe haka take da kirki. Ina ganin kamar Raihan ta fita, ashe Raihan muguwa ce. Mami ce ta ce, "To ai Lubna tun suna yara suke tare, kin ga kuwa ai dole ta fi Raihan. Amma me ya hana auren ki da Jalal? Dan na ji maman nasu ta ce bikin ki da Salman nan da wata ɗaya." Shiru ta yi na wasu lokuta sannan ta ce, "Saboda na goga kaina cutar HIV, kuma Adnan ɗina yana da ita." Duka tsorace suka kalle ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janan, kin san abin da yake faɗa kuwa? Mami ta yi tambayar a rikice. Kuka ta fara tana ba su labarin rayuwar Adnan ɗin da irin wahalar da ya sha, ta ƙara da cewa, "Ina son shi mami, ganin da gaske ba za a bani shi bai sa na yi amfani da rezo na goga kai na cutarsa." Kuka mami ta fara tana faɗin, "Ashe har yanzu baki da hankali Janan." Mami kuwa kallon haka yake min, amma ni ina kallon girman so ne. Me yasa zaki yi haka sista? Ni a gani na da Jalal da Salman duk ɗaya ne, tunda so iri ɗaya suke miki.
Yaya Fauza, ni kuma ba na son Jalal, na rasa ya zan yi in ci su son shi a raina, in dai har ina ganin Adnan babu wanda zan sa kamar sa. Na yarda so guba ne. Tabbas so guba ne, amma Jalal ya kasa gane hakan, yanzu haka fa shi yake da ni. Mami ta kalle ta ta girgiza kai ta ce, ko ni ma ji nake kamar na tashi na bar gurin. Ko kunya baki ji ba kika saka wa kanki ciwo kai saboda kina son Salman? Dole Jalal ya yi tunanin kin tsane shi ne kawai. Amma sis, ai sai ki haƙura tun da yana son ki. Wallahi tun satin bikin ki na gane bawan Allah nan yana son ki. So mai saurare bari.